Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode mishi, muna neman taimakon shi, muna neman kariya daga gare shi akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da shi, babu mai ɓatar da shi.
Zuwa wannan masallaci mai albarka
Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɓatar da shi, ba ka samun wani makusanci, ballantana masoyi ko kuma mai kawo ɗauki da zai agaza masa ya shiryar da shi.
domin tattauna matsalolin da suka shafi.
Mun yarda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Zukatanmu sun amince da haka, bakunanmu na faɗin haka, gabanmu na aikata shaida akan haka. Mun kuma yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. ‘Yan uwa, yau za mu karkare huɗubarmu a kan lokaci, kuma za mu yi magana ne akan kyawawan ayyuka. Kun san a huɗubarmu ta farko mun ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rantse da lokaci, kuma ya ce mutum yana cikin asara sai wanda ya yi imani ya kuma yi aikin ƙwarai. Aikin ƙwarai wani abu ne wanda saboda mahimmancinsa a rayuwa kowa yana so a masa. Kowa yana son a masa aikin ƙwarai, amma kaɗan ne suke da tunanin su yi aikin ƙwarai. Wannan shi yasa ake samun matsala a rayuwa. A kuɗubanmu ta rana ita yau mun ga alaƙa tsakanin imani da kuma yin amfani da lokaci. Da haka a yau muke so mu tabbatar da cewa ba a buƙatan zallar imani, gayan imani hakanan gayan shi ba a buƙata. Ana so ne a samu imani a zuba masa miyar aikin ƙwarai sai ya ciwu. Imanin sai ya yi amfani idan an sanya masa aikin ƙwarai. Wato a musulunce imani ba zai taɓa cika ba sai akwai aikin ƙwarai. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha, wanda duk yake yin aikin ƙwarai, namiji ne ko mace. A aikin ƙwarai kuma babu bambanci tsakanin namiji da mace. Wanda yake yin aikin ƙwarai, namiji ne ko mace, kuma alhalin yana da imani, kaga an haɗa abu biyu, aikin ƙwarai kuma yana da imani, to waɗannan su ne za su shiga aljanna. Shi aikin ƙwarai ba wani dogon zance ba ne kawai. Wato ka zama mutumin ƙwarai, ya zama abin da kake yi tsakaninka da wasu, Suna jin daɗi kana musu kirki, kana kyautata musu. Wannan shine aikin ƙwarai. An san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da aikin ƙwarai, an san sahabbansa da aikin ƙwarai. Wannan aikin ƙwarai da muke magana, kusan a cikin addinan da Allah ya saukar, in dai akwai wani addini wanda masu addinin suke ganin Allah ya saukar, to za ka samu akwai maganan aikin ƙwarai a ciki, aikin jin kai. Kuma yanzu abin da aka rasa a cikinmu kenan, aka rena mu. To wanda bai wa kansa aikin ƙwarai ba, wanda bai wa kansa kirki ba, shine kake tsammanin yawa wani kirki? Ha? Mutum ne ya ƙi wa kansa kirki. Ai mutumin da ya ƙi kyautata rayuwarsa, ya ƙi tsayawa ya nemi abin hannunsa, ya ƙi tsayawa ya haɓakar da sana'arsa, ya ƙi tsayawa ya kyautata sana'arsa, ai ya ƙi wa kansa kirki. Ha? Ka je ka duba duk sana'ar duniya wacce ake tsayawa a yi amfani da ƙwaƙwalwa ko ƙwazo ko a haɗa biyun a ciyar da ita gaba, yau ba ta hannunmu. Kaga mun ƙi wa kanmu kirki, to ya za mu yi wa wani kirki? Kuma abun baƙin ciki, sai lokacin Kirsimeti ya zo kuma kowa a ci abincin Kirsimeti. Wannan ba abin a tsaya ana maganarsa ba ne. Maganar ita ce, ka bari masu Kirsimeti su shiga gabanka, kuma sai sun shige gabanka kuma ka dawo sai shekara ɗaya a wata 12, sai rana ɗaya a wata 12 ne za ka nemo bambanci tsakaninka da su. In ba ka da lafiya sai dai su, ko ka mutu. Makarantu na hannunsu, komai na kirki kun bari a hannunsu. Wala Allah shi ya sa ma kuka damu da maganar Kirsimetin. Duk addinan nan za ga suna maganan kirki. Kirki ko yana farawa da kanka, ka tsaya ka kyautata sana'arka. Amma ka ƙi wa kanka gata, kuma ka zo an ƙi a taimake ni, an ƙi a yi me? Wa zai taimake ka? Commode. Ka tsaya ka taimaki kanka. Shi yasa ka ga mun fi kowa yawan mabarata da 'yan maula, saboda me? Ba ma so mu yi kirki. Kirkin nan kwa da kake gani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a ƙarshe a lahira masu kirki ne za su ci nasara. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Wancan gidan aljanna da ka gani ake magananta, Allah ya sa ta ne ga waɗanda ba sa son neman girman kai, neman ɗaukaka da ta wuce yadda ya kamata, kuma ba sa neman ɓanna, corruption a bayan ƙasa. Su za a ba aljanna, amma ƙarshen dai aljanna ɗin ta waɗanda suke masu kirki ce. Ashe kenan kirkin nan ɗabi'a ce a addinance wacce imani baya cika sai da ita, sai da shi. Kaga kenan dole ne mu fahimci cewa asalin ma dalilin rayuwan nan, dalilin wannan rayuwa, abin da ake buƙata a wannan rayuwa shine kirki. Allah ya ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alkum Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Mun halicce ku daga iyali ɗaya, namiji da mata, Adam da Hawwa'u, iyali ɗaya. Asalin duniyan nan family ce, iyali ne guda ɗaya. Kuma mun sanya ku ƙabilu daban-daban da ɓangare daban-daban, ba don komai ba, don ku fahimci junanku. Wanda bai fahimci kansa ba, ba zai iya fahimtar wani ba. Ba yanda za a yi ka baka fahimci kanka ba ka fahimci wani. Kuma duk rigimar da kuke yi ta maganan wai a ci abincin Kirsimeti ko ba za a ci ba, ai rashin sanin kanku ya kawo haka. Makocinka ya kawo maka abinci ranan yana murna, makocinka ne, wai kana jiran kuma ka je ka kira, ka buga waya ka kira wani malamin ka tukun in karɓa ko kan in karɓa. Makocinka ne ba. Ko kuma ya fito yana munna ya ce maka "Happy Christmas", ko ya suke faɗa ne, kai kuma sai ka dake. To me ya ce maka ne wai? Farin ciki ya ce maka, yana cikin farin ciki yau. Me kishiyar farin ciki? Bakin ciki. Sai ka ce masa kai ba ruwanka da wannan. Sai aka yi rashin sa'a, sai wasu ISIS suka sake bidiyo. Ina ce an sake bidiyo ko an kwantar da Kiristoci an yanka. Yanzu makocin nan naka kana da wani bayani da za ka masa ya yadda ba ku ba ne? Ban ji ba. Akwai wannan bayanin? Ba ka da bayanin da za ka yi ka ce kai ba ku ba ne masu wannan. Domin ya ce maka yau yana farin ciki, ba cewa ya yi ka shiga addininsa ba. Ba a shiga addini da tuntuɓe. Ba dama wai dan ka ce masa barka ko ka karɓa abin hannunsa, wai ya zama yanzu itikadin ku ya zama ɗaya. A sheran sallah in ya ce maka happy sallah, shikenan, in ya mutu aljanna za shi. Haka ne? To ai ya ce maka happy sallah, to kai ya za ka je wuta dan ka ce masa happy Christmas? Dole mu canja matsaya fa. Wayannan maganganun, waɗannan fatawowi su ne tushen Boko Haram fa. Ko mun sani ko ba mu sani ba, su ne tsanani na addini a inda ba a tsanani. Idan ka ɗauko mun ai lokacin sahabiwa ne, a dakata tukunna, ala gafarta mala. Lokacin su manzan Allah sallallahu alaihi sallama, wanda ka ce kar a ci abincin shi, shi yana rayuwa a ƙarƙashin su, yana biyan jizya ko asara kan shi. Haka ne ko ba haka ba? To ku bi a hankali, Allah ya sa mu dace. Daka zama mutumin kirki shine babban abin da ake so. Ba wai kawai ka dinga wani daddagewa sai ka nuna wani bambanci. Ga inda za ka nuna bambanci, ka fi su kirki, ka fi su amfani a duniya, shine bambancin da za ka nuna. Ba ka zo kana haɗiyan yawu a 'yar kazarsu kuma kana bugawa malam waya da Allah malam a ci. A to tunda kana haɗiyan yawu ai sai ka ci. Da haka kenan babban abu shine mu yi ƙoƙari mu zama mutanen ƙwarai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana hatta wannan sallah da muke yi ba ita ce asalin manufa wacce za ta kai mu aljanna ba. Dole sai an haɗa da wani abu. Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albir man amana billahi wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi dhawul qurba wal yatama wal masakin.
Kaga anan sai aka yi maganan hadda ba da dukiya, ka dinga ɗaukan dukiya kana bayarwa don taimakawa na ƙasa. Shine kirki. Ku zama waɗanda ake sha'awarku saboda kuna da amfani. Gwagwarmayar da za ku yi ba ta maganan wai ku ci abincin hannunsu ko kar ku ci abincin hannunsu ba ce, gwagwarmaya ce ta rayuwarsu ta dawo hannunku, ba rayuwarku ta zama tana hannunsu ba. Don haka mu yi ƙoƙari mu fahimci yadda kirki yake a wajenmu. A wajen Allah, hatta wai ku zauna lafiya a cikin addininku, abin da yake nema shine a samu abu biyu. In dai an same su sun haɗu, to Allah ya yi alkawari: wa'adallahu alladhina amanu wa minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah ya yi alkawarin waɗanda suke yi imani daga cikinku kuma suka yi aikin ƙwarai, suka zama masu kirki. Na gaya maka kuma, in baka wa kanka kirki bakar ma ka ce za ka iya wa wani. Allah ya yi alkawari zai ba su jagoranci a bayan ƙasa. Ai yanzu abin da muka rasa kenan, maganan wai muna neman shugabanci, mai ta daddagewa, ai namu, ai namu, sai an ba mu sai mu rasa wai ta ina zai amfane mu ne, saboda ba mu da kirkin da za mu amfana. Dole sai mun dawo mun zama masu kirkin da mulkin zai amfane mu, sannan ko da an kawo shi cikin gidanmu zai amfane mu. Bari in gaya ma, yanzu ka je ka ɗauki gwamnati ka ba wani ka ce shi ne gwamna, amma a ce duk gidansu 'yan ƙwaya ne, har a gama mulkin ba za su amfana da komai ba. Ko za su amfana? Ba za su amfana ba. Yanzu menene ya sa har kuka zo kuma wanda kuke yabo kuma dan abin kunya ku ne kuke zagin shi? Me ya faru? Saboda da me kama ake kota. Ba dama, ba irin ku ne za ku amfana da gwamnatin ba, sai kun zama yadda za ku amfana da gwamnati. Babban abin da zai sa ku amfana, Allah ya yi alkawari waɗanda suka yi imani daga cikinku suka yi aikin ƙwarai, la yastakhlifannahum fil ardi, zai sanya su su zama masu jagoranci a bayan ƙasa. Jagoranci ba sai an baka ofis ba. Sannan kuma zai amintar musu, zai sakankantar musu da addininsu, su yi addininsu yadda suke so. Sannan wala yubaddilannahum min ba'di amnihim khawfa, kuma zai canja musu halin tsoro da suke ciki su dawo cikin aminci. Kullum kuna daɗa fita daga cikin aminci kuna komawa cikin tsoro, kuma kuna daɗa tsokanan wai kana zauna lafiya. Kirki za mu yi. A ƙarshe muna daɗa tunatar da ku mahimmancin ku zama masu haƙuri, masu girmama maƙotanku, masu zaunawa da maƙotanku lafiya. Dole ne sai mun tashi tsaye mun yi wani aiki na canja yanayin nan da ake yi. Ai da gangan ake wannan abu, ake yanka mutane da sunanmu, saboda idan mun fita mu rasa bakin magana. So da haka muna cikin yanayin larura, ko da a ce ma karɓan kyautarsu a ranar da suke farin ciki haramun ne, to mun shiga cikin larurar da za mu kawar da wannan. Saboda musulunci ya yadda ka ci mushe don karka mutu. Kana cikin halin yunwa a jeji sai ka samu mushen alade, ban ce ma mushen rago ba, mushen alade da gorar giya a gefe, ba ruwa, yan sai ka cika kurba, alaga ta malam, ka rayu tukun sannan a samu haram. Ina fata ana fahimta.
E, ka san wato shi ilimi da karatu daban, ilimi daban, fahimta daban. Galibin malaman ku karatu suke yi, ba sa fahimta halin da muke ciki a yanzu. Kwanan na aka fitar da bidiyon nan fa, aka da Hausa ma aka yi maganar cewa za a kashe su don Kiristoci ne su, don ɗaukan fansa. Yanzu ana aika wa duniya saƙo ne, ai shi yasa aka ɗauka a bidiyon aka yada. Ana aika wa duniya saƙo cewa ana yi ne a maimakon addininmu. Mu kuma mun san ba wakiltan addininmu suke yi ba. To yaya za mu yi duniya kar ta yadda da cewa suna wakiltan addininmu? Sai duniyar ta ga muna da sassauci ba irin nasu ba. Amma idan muka ɗau hanyar tsanani, to abin da yake faruwa shine idan muka ce ba mu ba ne, za a ce rabu da su, don ba su da bindiga ne, ko kuma ƙila masu suke aika musu da makami. Saboda haka 'yan uwa, sabuwar shekara tana zuwa, kar wani ya ce maka ai ba taku bace shekarar. To idan kuma wata ya ƙare kuma a je a baka albashi, ba za ka ce ba namu ba ne watan. Wannan ai ba gaskiya ba ne. Ya za ka ki karɓan albashi? Ya za ka karɓa albashi da watan? Larurar da ta sa ka karɓa albashi da watan ba ta gaya maka cewa ka zauna da makocinka lafiya ba. Ka yi wata 12 kana karɓa, har duba agogonka ma saitin shi kake da waccan kalandar. Sai rana ɗaya ka ce wai ba taku bace. Wace irin ba taku bace? In an baka albashin ka ce in zo in karɓa. Allah ya sa mu gama lafiya. Wanda ya ji daɗi, Allah ya sa shi a aljanna. Wanda ya ji haushi, Allah ya yafe mishi. Ni kuma da na yi huɗuban nan, Allah Ubangiji ya sa a lahira ku hange ni ina hawa.